Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci kuma barka da warhaka. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Za mu yi wani tattaunawa yau, yana da muhimmanci. In ka duba duniyarmu yau, idanun kowa na daga Palestine. Wani wato gaddaman da ya tashi game tsakanin dai Palestine, ko mu ce Palestine, da kuma Israelawa, Israel. Wannan gadaman yau nan yana da kuma asali, asali inda maganin ya fito. To da yawanmu muna dai ji dai suna gadama, amma inda hasalin yake, me ke kawo gadaman, gadaman me suke yi, fadan me suke yi, ya kamata she mun samu tarihin nan. Akwai wani bawan Allah tare da mu wanda ya kanci Sheikh Sa'id Sando, international relations expert ne kuma security expert ne. Yana nan tare da mu, ya shiga da mu cikin tarihin na yanzu na mu fahimci conflict nan da kuma history da ke bayan gadaman Palestine. Yanzu na za mu je mu mishi sallama mu ci gaba. Assalamu alaikum, Sheikh Sando, welcome to Qibla FM. Muna maka sallama, Sheikh Sando, muna ce maka welcome to Qibla FM. Kuma ya samu wani break ne cikin networking shi, ya respond yadda ya kamata.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh Sando, muna fata da kada iyali, family, kuna lafiya.
La, muna lafiya insha Allah.
Muna maka godiya da ka samu lokaci ka zo ka join up with us on Qibla FM domin mu samu wato fahimtar wani abin da yake yana faruwa daga Palestine, ko mu ce Palestine, gadama ne tsakanin Palestine da kuma Israel. Amma kafin ka take on wannan topic nan kuma ka shiga da mu cikin tarihi, Sheikh Sando, banda matsayin shi na international relations expert, yana kuma pursue PhD degree, wanda aka ce maka PhD ka san kaman karatun ya zurfi. Sannan kuma on the sideline kuma administrative secretary ne na babban limamin Shiyawa na ƙasar Ghana. Shi sa platin shi ya get occupied, amma irin wani abu hakan ga abin da ke amfana da al'umma, yana samun lokaci ya tofa muna albarkacin bakin shi. Sheikh Sando, in aka ce Palestinian ko Palestine, da yawa mutane abin da ke confuse mu ne, internationally ba kasa ba ne, ba recognizing shi as an independent nation. Number one kenan, domin waɗanda ake recognizing su an fi gane tarihinsu. Ya za mu describe Palestine na yau da na jiya? Ya kamata connect abu ɗaya ne, Palestinian yau nan da na jiyan nan. In aka ce Palestine, me kenan? Ina son ka break muna wannan, sannan mu proceed da wannan very important discussion. Go ahead, Sheikh Sando on Qibla FM.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi tahirin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin.
Sheikh, muna tare da kai, go ahead Sheikh, ai bayani, muna jin ka.
To, aka ce wato Palestine bima huwa Palestine na da, kamun mu kawo wato definition ko tarifin Palestine na yau. Gaskiya ne Palestine na da da Palestine na yau ba guda ba ne, saboda aka ce Palestine na da, da ba abun da ake kira garuka a ce United States, Ghana, land abun ga UK, Uganda, Burkina Faso, Mali, ba tsari kamar haka. Da muna da territories dai ne. Territories suka exist duniyan dukkan baki ɗaya. Shi yasa da muna da al'umma daban-daban daban-daban daban-daban, muna da Jewish nation, muna da Arab nation, muna da wato Bantu nation, nations da garuka, wato da tsarin duniyan da kanshi ba garuka ba ne. Da wato territories, ko kusa a ce ma ba border, shi dai wani ya kama ya ce kaman inda garin da nake ga border da muka keɓanta za mu rule kawunanmu. Shi yasa wannan lokacin nan Palestine babban wuri ne, babban wuri ne da ya attract wato attention duniya duka baki ɗaya. Shi yasa za ka duba ba inda wato aka gwabza yaki kaman wannan wurin da ake kira Palestine. Wato kowane superpower Za a iya ce kamar ya taba gwabza yaki, ya rule wurin nan once upon a time. To, in muka duba wannan lokacin nan Palestine, sha ce kamar Palestine na da wato wani prestige, wani matsayi da ba kowane gari a yau ma ke iya samun wannan matsayi ba. Sannan na biyu, muka ce Palestine yana ba abun ga zaman shi wato a abun ga UN ba kan ya zama gari ba ne, wato yana kan observer status, bai tun zama gari ba tukun. Shi yasa ana batun countries, ana batun state. Palestine is not a state, Palestine is not a country. Wato wani entity dai ne, wato wani abu ne da ake duba kamar bai da kabiliyan ya zama state, ko da yake yana da kabiliya, kabiliyan shi, status shi ya wuci ma a ce ya zama state. Amma saboda wato siyasa na duniya da yadda Yahudawan suka shirya yadda suke so, shi yasa har yau Palestine bai iya ya samu 'yancin kanta, ya iya samu state, a ce Palestinian state. Suna da ambassadors garuka daban-daban daban-daban daban-daban. Wasu garuka sun recognize su as a state, amma cikin international law Palestine bai zama state ba har ran da UN za su vote a ce kamar to yau mun pass resolution, Palestine za ta zama state kanta, kamar yanda Ghana, kamar yanda Burkina, kamar yanda America, kamar yanda France, kamar yanda kowane gari ke da sovereignty, ke da 'yancin kanta ta zama gari.
Interesting, interesting. Kuna tare da mu live on Qibla FM, kuma Sheikh Sando shi ke muna bayani. Sheikh Sando, ka buɗe muna da bayanin da ya ba mu wani wato fahimta da zai ba mu kuma ground da za mu yi sauran discussion da shi. Yanzu an kafa wannan kasa da ake kiran shi Israel some many many years ago, kuma da supportin mutan duniya. Kan kasan da ake kiran Palestine nan aka kafa wannan kasan, wannan garin da ake kiran shi Israel. Ya aka yi aka kafa wannan kasa mai suna Israel suka samu recognition? Sannan kuma me yasa wannan kasan Palestine nan ba ce recognition ba, bai exist, yana nan dai ne kamar da kake cewa kamar a wani observer wato status ne da yake ba recognizing su ba internationally ba? Ya aka yi su sun soma tafiya da sauri ba samu kasan ba, amma da aka doki niyya za a kafa Israel, shi aka kafa wannan kasan nan da sauri-sauri kuma aka samu recognition? Menene problem nan, Sheikh?
Wato problem nan na farko shine rashin haɗin kai musulmai. Kuma manzon Allah ya yi wannan zance, Kur'ani kuma ya yi wannan zance, amma a taƙaice shi yasa muka duba analysis nan duka, bayanan nan duka yana nan ta ɓangaren addini. Na ce addini, wato fada ne, conflict ne tsakanin Alkur'ani da Old Testament. Wato Old Testament shine littafi na Yahudawa, don Yahudawa ba su yarda da New Testament ma ba sam. Kwanakin baya wato chief rabbi wato Israel ya ce kaman wai wato New Testament nan bai da life, wato bai da wani amfani, ba wani amfani da zai kula da mutum. Shi yasa su littafin su ne shine Old Testament. To shine wato namu kuma ne Alkur'ani. Kur'ani na faɗi wani abu daban, sannan littafin su kuma wato na faɗi wani abu daban, inda conflict na ya fara kenan. To amma ya aka yi alaka establish wannan garin da yau ake kira Israel saboda Palestine, alhalin Palestine bai samu 'yancinta ba? Kaga ba Yahude tun ba yau ba, Qur'ani da kanshi ya tabbatar da wannan. Mutane ne da ke sinkaya, suna su zama yau ga su read 100 years ahead. While ku kuna zama kuna tunani, kuna tunani backward, kuna tunani ta baya baya. Su suna su zama su sinkayi yanda duniya ya kamaci ya kasance, ba yanda duniya ke tafiya ba, a yanda su ya kamaci su wato su manipulate duniya ya favor su. Suna yin wannan, suna su zama su sinkayi wannan, su draw mapin kansu, su draw, su kawo intelligence yanda za a yi su iya su control duniya na. Shi yasa kuke ga kamar yau international political economy duniyan nan duka, IMF, World Bank, United Nations, duk institutions da ke rule duniyan ga duka Ya fito sababiyan Yahudawan gani su suka kafa wannan. Wato yana nuna mana cewa kamar suna read duniya na ahead, ba kamar mu yadda muke zama ba mu ko da za mu read ma shi ce next year, by next year haka na America, next year haka na zama kaza. A su suna read more than 100 years. To shi yasa yau suke own garin da ake kira Israel. To a taƙaice, in ka duba abunda mutane da yawa ba su hango ba shine, in ka duba ta ɓangaren addini, ta ɓangaren na'am addini, kana ga kamar a ma Kur'ani mu da kanshi ya tabbatar kamar wannan land nan nasu ne, amma ba wannan lokaci ba land da ake kira Israel, amma wannan land na land of Palestine ne. Kur'ani da kanshi ya tabbatar kamar nasu ne, Allah ya doki ya basu, amma da sharati. To wannan condition nan shine mai da condition kaman za su tabbatar da wato hali mai kyau, wato righteousness. Don ka duba Kur'ani, bayan da Annabi Musa ya samu nasara akan Fir'auna, shi Fir'auna wato ya nuta cikin wannan rafi Red Sea, Allah ya umurci Annabi Musa da mutanen shi: "Wa ya qaum idkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum wala tartadu ala adbarikum fatankalibu khasirin." In ka duba Quran chapter 5 verse 21, zaka samu wanga aya. Allah na ba Annabi Musa umarni: "Wa ya qaum idkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum." Ku shiga wannan land da Allah ya wakalta muku, wanda Allah ya ordain muku, wato wanda Allah ya hand over ya baku. Mun gani wannan command ne da Allah ke commandin su.
FM, Kibla FM.
"Wala tartadu", amma kar ku yi ketaren iyaka, "ala adbarikum fatankalibu khasirin." Wannan ketaren iyakan nan shine kar ku yi ketaren iyaka, belle ma ku zama masu hasara. Hasara mai hasaran ownership wannan land na. Wannan ownership na wannan condition nan shine mai kamun ku shiga cikin wannan land, promised land na, haka Jews da wato Christians ke kiran shi promised land. Kamun ku shiga wannan land na, wato akwai wasu mutane ciki, ni Allah ina son ku yaki wayannan mutane tukunan ku claim ownership of that particular land. To unfortunately kaga suna da, yau muna magana intelligence da spying, ba wani gari a tama America, United States of America, da ke takaman intelligence CIA, ba wani robust intelligence sophisticated CIA abun ga spying network yau kamar Mossad, wannan spying intelligence agency na Israel. Wannan abun ga ta'ada ne na Yahudawa in terms of spying, a iya a spy, a yi leka asiri, a gane left and right ka, sideways ka, komi da komin ka duka. Ba wani malukin da ya kai ba Yahude. Shi yasa da aka ba su wannan umarni na she suka fidda, suna da 12 tribes, she suka cire kowane tribe duka, kowane clan duka ya cire mutum guda. She suka samu mutane 12, suka ce to za mu aika mutane 12 ga su je su spy wannan land na, su duba yanayin wannan land na, whether that particular land is conducive mu iya mu shigo mu yi fada, mu mamaye, mu own wannan land. To da suka shiga wurin na, she suka ga kamar wato mutanen na wasu wani halittu daban ne, wato giant people ne, mutane na sai suna duban su kasa kamar kiyashi. She suka komo suka inform mutane su kamar mutanen da kuka ce mu je mu yi fada da sunna, wallahi ba za mu iya ba, kaman mutum guda na sai kaman ice. Ta wurin ne suka gaya ma Annabi Musa kaman: "Izhaba anta wa rabbuka fakatila inna hauna ka'idun." Ya kai Annabi Musa, ke ka shiga wannan land na ke da Ubangijinka ku yi fada, in kuka ci nasara mu mun zo. Ta wannan wato kaman batun banza kenan suka yi ma Annabi Musa. To shi Allah ya exile su, ya ban su from owning that particular land. Amma abun ga ba da bata lokaci ba dai, abun ga a gaba Annabi Dawuda, wato one of their leaders, shi ma Jew ne, shi ya zo ya yi fada. Ina duba kaman ina ga kaman kowa ya san wannan history, wa katala Dawuda Jalut, David and Goliath. Zaka kaman David ƙaramin mutum ne, amma Goliath wani giant ne. To shi David, Annabi Dawuda ya kashe Jalut, wato Goliath. To wuri ne Annabi Dawuda ya shiga wannan promised land nan da Jews nan, shi suka zama. To sun zama wurin.
To, in ka duba bangaren Alkur'ani kenan, amma in ka duba ta side Deuteronomy chapter 9 verse 5, su suna gwada cewa kamar a'a, ownership land ba saboda righteousness mu bane, ba saboda mu tabbatar da halayya masu kyau bane, a'a. Allah ya ba mu ne saboda wickedness, makircin wa'annan giant people da ke cikin wannan promised land na, shi yasa Allah ya ba mu wannan land. Ko mun shiga wannan land muna kashe-kashe, muna kashe annabawa, muna zina, muna aikin asha, kowane miyagun aiki muke yi, ba saboda wannan ne ba, ba wani condition da yasa Allah ya ba mu wannan land. Allah ya ba mu wannan land nan ne saboda wickedness mutanen nan, wato muna kiransu Jebusites, su irin su Goliath kenan. Kuma wani alkawali ne Allah ya doki da kakanninmu Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da Annabi Yakub, kaman ya ba zuriyansu, Allah ya ba zuriyan abun ga Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da Annabi Yakub wannan land na free land wanda za su zama su yi rayuwa har ranar tashin alkiyama, ya zama wato bona fide property su. So yanda su suka interpret kenan. Shi yasa kaga kaman Quran chapter 5 verse 21 da Deuteronomy chapter 9 verse 5 suna karo juna. Qur'ani na ce an ba su ne on condition of righteousness, Deuteronomy chapter 9 verse 5 kuma na cewa kaman ba an ba su kan righteousness ba ne, a'a. To ana ciki hal Annabi Suleimana, yaron Annabi Dawud, ya zo ya inherit wannan land, ya kafa wani babban masallacin da ake kiran shi temple, the Temple of Solomon, wato wannan Mi'rab na Annabi Sulaimana. To Annabi Sulaimana ya worship cikin wannan Mi'rab na shekaru da dama, hal annabi su annabawa daban-daban daban-daban daban-daban, hal zamanin Annabi Musa, Annabi Isa da uwar shi Nana Maryam salamullahi alaiha, su duka sun yi bauta, su Annabi Zakariya ga su annabi, su duka sun yi bauta cikin wanga babban Mi'rab, wato wanga babban temple, shi yasa ake kiran shi Temple of Solomon. To suna ciki saboda sun ki bin Allah. To shi wani babban sarkin jarumin da ake kiran shi Bukhtunnasar, Bukhtunnasar ana kiran shi Nebuchadnezzar, kamar yadda kowa ya sani. Cikin year 585 BCE, wato yau muna da 2609 years kenan. Wannan Nebuchadnezzar sarkin Iraq ne. Shi ya zo ya conquer wato Jews na, ya exile su, ya koma da su daga Babylon. Babylon yau Iraq ne. Wannan Nebuchadnezzar kuma ya rule Iraq wannan lokaci. Iraq da ya zama one of the superpowers in duniyan gani. To shi ya enslave, ya zama, ya bar suka zama bayi suna yi mai aiki, ya wulakantar da su da kyau kamar yadda Fir'auna ya wulakantar da su. To cikin wannan ne kuma ana da another superpower da ake kira Persian Empire, wato Persia yau Iran kenan. Akwai wani sarki kuma ana kiran shi Koresh. Koresh nan cikin Turanci suna kiran shi Cyrus. To Cyrus kuma ya zo ya conquer Nebuchadnezzar. Shi ya free Jews na, ya ce kamar Jews na su koma inda da suke, wato land of Palestine, su koma da zamantakewansu wurin nan. To wannan year 539 BC kenan, yau muna 2561 years kenan. So da suka koma, to ana nan wannan lokaci kuma Romans nan kuma sun zo sun wato wayanda suke da Catholic Church yau, su Pope John Paul, sun zo sun mamaye land of Palestine, suka rule wurin da dama. To ya kai wani lokaci sai suka yi muzahara, suka yi demonstration, suka yi rebellion against Romans nan. To this time around Romans nan sun kashe Jews nan ne, sai suka wargazar da wannan masallaci. Wannan masallaci sau biyu aka rusar da shi. Wato wannan Nebuchadnezzar farkon da ya zo je conquer Jews na, ya rusar da masallacin, amma bai rusar da shi completely ba. Amma lokacin da Romans, lokacin da wannan sarkin Iran ne ya free su suka komo land of Palestine, shi suka kuma erect wannan mi'rab na wanda Annabi Suleiman ya gina, shi suka kuma erectin shi ya koma kamar na jiya. Amma Romans na su da suka attack Palestine, sun wato right from the foundation sun hallakar da masallacin nan ne, sun wargazar da masallacin nan, sun devastate masallacin nan to an extent that baka iya ka identify foundation wannan mi'rab nan ma kuma. To that is the second demolition of the temple. To cikin wato Bible na nuna wa kaman there will be the third erection of the temple in duniya ya kusa tashiwa. Wato karshen zamani Jews nan za su kuma gina Wato wannan temple nan suna worship ciki. To shi yasa yau hakan ga Israel sun kawo architects su suna design yanda za a yi a kuma erect wannan masallacin nan. Kuma Mr. Fuad, karka bari ya baka mamaki inda ya ina za a gina wannan temple nan. Wannan temple nan inda za a gina shi, inda Masjid al-Aqsa yake zama kenan. Shi yasa ya kamaci a rusar da Masjid al-Aqsa a gina wannan temple, kuma ya tabbata ba wani malukin da zai tare wannan, saboda ka sa abin da yasa wani garin musulmai zai prevent wannan. Wani garin musulmai yau Israel
Sheikh Sando, ka ce ya tabbata nan, kana gwada kamar ba wai kamar Ubangiji ne yake so haka ya faru ba, ma sakacin musulmai zai sa haka nan ya faru. Ina fahimce ka.
Na'am, haka nan ne, wato abu ne da zai faru, amma musulmai za su iya, suna da wannan kabiliya, suna da wannan kwazo, su iya su prevent kari wannan ya tabbata, don Masjid al-Aqsa, apart from Makka, Kaaba da masallacin manzon Allah, shine the third holiest place in Islam. Mun gani to, karka bar ya baka mamaki, yau in Israel suka tashi da bulldozers za su demolish Masjid al-Aqsa, wala ba abun da zai afku.
Ba wani ƙasashen
Don ba wani garin musulmin da zai yi tuwari ma.
Ba su yi na kowa so yana kallo kenan.
Eh, ana kallo, ana kallo kamar dai wanda aka gugunta hannayen shi da kafafuwan shi, za haka musulmai za su dinga suna kallo.
Abin nan ganga ina so in shigo ciki da kyau. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Sheikh Sa'id Sando, international relations expert kuma security expert ne, kuma yana pursue PhD daga University of Ghana, sannan kuma administrative secretary ne na babban limamin Shiyawa na ƙasar Ghana baki dai. Wato abin da yasa na sayar da maganan ka nan, ka ce in Israel ta tashi, in ta ga dama, in za ta demolish Masjid Al-Aqsa, musulman ba abin da za a yi wana ba, kowa zaune yana kallo. Abin da ya firgitar da ni ne, musulman duniya mun kusa 2 billion, mun kusa 2 billion. Kana gwada kamar 2 billion na yawan mun duka, ba mu da wani influence za mu mu wani, wato wani leverage da za mu use mu stop wani abin da kare faru. Sheikh, ga manyan garukan duniya kamar Saudi Arabia suna da mai, mai kuma duniya ana neman shi. Iran na da shi, wato Kuwait na da shi. Dukkan ga baya use wani means a use wannan pressure a stop wannan from happening. Sheikh, duba maganan da kyau, ka explain muna further. Na'am.
To, masha Allah. Yanzu akwai wani, yau muna magana superpowers yau. Koko idan aka ce wani ya fika, Mr. Fuad, kan menene ake dokan a measure fi?
Karfin.
Ababai uku ne.
Na'am. Muna ji.
Eh, ababai uku ne. First, in mai shi ya fika da kuɗi. Second, in mai shi ya fika da ilimi. Sannan third, ya fika da sarauta. To muka duba uku nan duka, ba wani musulmi da zai challenge Yahudawan. Yau ka duba United Nations Security Council, suke rule duniya, su za su su ce kama a kai ma wani hari, a kai mai hari, wadda kun so kun ci. Yau kashin da aka yi ma yaƙin da aka yi Iraq, Afghanistan, Libya, aka kashe Gaddafi kashin wulakanci da makamancin su, da barnan da ake yi ma Gaza yau. Ban tama akwai wani musulmin da ke jin daɗi ba, hatta ma Christians ma da wasu Hindus ma suna taya mu wato cikin bacin rai. Da ya ba abun ga wato Hamas ƙungiya ne, ai ba gari ba ne, ƙungiya ne cikin gari. Political party ne da ke da military wing shi cikin gari. Amma Israel, the biggest military in the Middle East, ba wanda ke da makaman yaki da strong economy kamar Israel. Da ke fada, Israel ya yi fada da Hamas 100 years ba da taimakon kowa ba. Amma ka duba yau, duk da wannan, America ya kai da the biggest and sophisticated aircraft carrier da weapons, arms and ammunition ciki a je a taimaki Israel. Britain kuma sun join, kuma su biyun ga kuma superpowers ne. Kaga wani gari musulmi ya attempt ya shiga cikin. Bellen za a rusar da Masjid al-Aqsa. Kuma Masjid al-Aqsa under international law, Jerusalem duka wannan karkaran da ake abun ga Masjid al-Aqsa ke zama.
Under international law, an ce kamar saboda yakin Palestine da Israel, to Jerusalem ya zama subject of final status negotiation. Wato Jerusalem a aje shi gefe. Daga bayan ran da za a solve, za a warware, za a wato sasanta tsakanin Palestine da Israel, to wannan lokaci za a decide wake da Jerusalem, ya za a raba shi. Amma Donald Trump unilaterally, ba da shawaran kowa ba, shi kaɗai kawai, ba da United Nations Senate ba, ya declare kaman Jerusalem ya zama capital in Israel har duniya ya tashi, ba wani musulmin da ya tuwari. To ina ganin za su abun ga rushe Masjid al-Aqsa? Mutum ya ce capitalin shi ne, eternal capitalin shi ne har duniya ya tashi. To ina ganin za a rushe da Masjid al-Aqsa? Kuma haka za a yi. Don yanzu haka su Benjamin Netanyahu an tun kawo architects za su kalli yanda da Annabi Sulaimana ficcan masallaci na yanda Annabi Sulaimana ya kera wannan masallaci, a kera shi haka nan.
Wurin bautan su Yahudawa ne yanda ake kera shi da na sun za su replace shi a building shi da
Eh. Eh, wannan masallaci da Romans na suka demolition shi nan, da wani abu guda kada ya saura ya zama alaman wannan mi'rabin nan, shine ake kiran shi Western Wall. Wato wani bango ne da ake kiran shi Western Wall ko Wailing Wall. To wurin nan ne Yahudawa ke zuwa suke bauta. Wannan wall ne kawai, wannan wall nan kuma na under Masjid al-Aqsa.
Gaskiya ne, suna dokan annayensu suna tabawa, suna wani kuka da wani addu'a, ko ba shi bane su
Exactly. Haka nan ne, shi ne yana under ƙarƙashin Masjid al-Aqsa kenan. To wannan wall na yana cikin wall da ke riƙe da Masjid al-Aqsa.
Ah, inda haka ne sun kai bakin ƙofar masallacin ma suke yanzu kenan, sauran dai su shiga su ƙwace.
To shi yasa Eh, kuma za a yi wannan, ba kaza nan inda ruwa bai sharewa, wannan ya tabbata, kuma ba wanda zai yi tuware. Saudiya, Qatar, ina kowa.
Amma gashi nan da ake yin ga Iran da Saudi Arabia manyan su, for the first time in a long time, shugaban ƙasar Iran, wato ba spiritual party nan ba, wato na wurin siyasa, politically nan, President Ibrahim kenan ko, ya yi magana da shi da Crown Prince Mohammed bin Salman, wai sun samu tattaunawa kaman a doki taimako kayayyakin abinci da ruwa, suna insist ya shiga ciki.
za full hands ana duba.
To tattaunawansu na kana gan kaman at what point za su yi tattaunawa kamar ya kamata su je su taimake su, ko su use wani means more than abinci da ruwa da magani? Domin su biyun gan aka put su together suna da ƙarfi, ko don ka hada su biyun na duka ba su face Israel ne. Ya magana yake a Sheikh Sando?
Sun yi su fuskanci Israel saboda nasaran yaƙi ba ana duban yawan abun ga sojoji ba ne. Don in ka duba tarihin musulunci ma na nuna, in ka duba yaƙin Badar yana nuna kaman samun rinjaya ko nasara cikin yaƙi ba yawanci su a ma ba batun makamai ma ba ne. Batun zuciya ne, sa'annan da niyyanku, sa'annan da goalin da kuka aje ma kanku. Don ka duba yau, Mr. Fuad, yana da wuya a ce kamar yau kai da Israel kuna da diplomatic ties, kun zama abokai na ƙwarai. Shi a ce kamar ka kai ma Israel kuma hari, yana da wuya. Yau Turkey da Israel suna da alliance, kuma alliance na ba diplomatic alliance ba, da defense abun gama defense pact, akwai defense agreement tsakanin su.
Hold on, Sheikh Sando.
Turkey.
Wannan ƙasar Turkey da kake maganan ga ƙasar ne da yake na buga Google yanzu ga yana gwada min kamar kusan 90% su musulmai ne. Kace da su da Israel suna da yarjejeniya, agreement, wato wani alliance ne kamar su taimaka ma junansu inda aka kama junansu hari. Wani magana haka na ji, ko da tuntube harshe ne?
Haka nan ne, haka nan ne. Sa'an nan kuma Saudiya da Donald Trump ya zo, akwai kasan mu da Yahudawa da Christian zuka kakanmu ne Annabi Ibrahim, ba haka ba?
Haka ne.
Aha, to da Donald Trump da ya zo power, shi ya kafa wani yarjejeniya da aka yi kiran shi Abraham Accord, wato yarjejeniya na Annabi Ibrahim. Wai tun dare Annabi Ibrahim ya zama kakan mu duka.
Shi yasa ya kamaci Larabawan duka su sake waton halinsu towards Israel, su sasanta da Israel. Bahrain ya abunga, wato akwai yarjejeniya tsakanin Bahrain da Israel. Akwai yarjejeniya tsakanin United Arab Emirates da Israel. Akwai yarjejeniya tsakanin Qatar, tsakanin Oman, tsakanin Morocco, tsakanin Sudan. To yanzu hakan ga Saudi Arabian Crown Prince shekaran jiya ga da aka yi UN meeting ga, shi da kanshi ya ce wai kowane rana Saudiya na move a step closer and normalize relations da Israel. Yau hakan ga plane in Israel for the first time in history yana ya fly ya use Saudi Arabian airspace. Shi yasa wannan yana da wuya a ce kaman wanda kake son ka sasanta da shi ka kuma kai mai hari. Garin da ya ki ya recognize Israel har yau, ya ce kamar Israel is not a state morally, legally or any means, shine Islamic Republic of Iran.
Wannan kuma me yasa Iran ke da wannan standing nan? Domin ai Saudiya kira ka zo ka mika tambayan nan. Muna ƙoƙari mu dawo da Sheikh Sando ya zo mu ci gaba. Mun samu wani break cikin network, amma very interesting wato presentation, the discussion with Sheikh Sa'in Sando. Sheikh Sando, welcome back. Muna tare da kai, muna fata kana jin mu. Sheikh.
Na'am, na jin ku. Kuna jina?
Muna jin ka. Tambayan da nake yin da zu kafin mu samu wannan network issue na shine ƙasashen musulman duniya duka suna yadda za su samu zaman lafiya tsakanin su da Israel. Wannan magana ka faɗi nan gaskiya ne. In ka duba until a soma gadaman da ake yi yau tsakanin 'yan Palestine da Israel, Saudi Arabia suna wani tafiya ne, za su je su sign wani agreement, wani yarjejeniya ne wanda zai kawo wani zaman lafiya tsakanin su da Israel, sannan kuma su soma kasuwanci da juna da sauransu. She aka samu wannan matsalan, she Muhammad Salman ya aje shi gefe. Shi sa in ba domin wannan gadaman da ake yi ba da rashin zaman lafiyan da ake yi yanzu nan daga Israel daga Palestine ba, da an kila an sign wannan agreement nan. Domin Joe Biden, shugaban ƙasar mu America, yana cikin abin da ya sa on top of his agenda, kamar yana son ya kawo wannan yarjejeniyar nan Saudi da Israel su sign. Yana ciki, yana aiki sosai kan wannan abin. Shi yasa da wannan fada ya tashi bai ji daɗi ba, domin yana son ya yi siyasa da wannan kuma abin nan. To in garukan musulman ga duka, Turkey cikin garukan musulmai gari ne mai ƙarfi, ga Jordan, ga Saudi, ga sauransu. In dukansu sun gaji, wasu da su kuma suna da irin view da Iran take da shi na, amma sun gan kamar wannan move na bai aiki ba, abin da za a achieve wani result mai kyau da shi ba ne approaching Iran na. Shi yasa su suka dawo daga rakiya, suka fara neman wani diplomatic way of solving the whole thing. Amma Iran suka ce wai ta gaji, ta kuma ta dawo, kuma ita kadai ba za ta iya ba. Tambayan da nake maka, Iran ita kadai ta yi wannan abin nan, me yasa viewpoint Iran ya sha bamban da na su yan Saudi Arabia da sauran garukan musulmai? Sheikh Sando, bismillah.
Na'am, kaga viewun da Iran ke riƙe da shi yau, da viewun kowane daula ne na musulmi. Da Larabawan da makamancinsu da Turkey duka, duwalin musulmai duka baki ɗaya, da su duka suna da one single philosophy ne towards Israel. Shi ba wani garin musulmi da ya recognize Israel ya zama state kanta until Palestine kuma an bata wato statehood. Until ran da kuma za a ba Palestine state. Wato two state solution na a tabbatar da shi. To shi yasa kake ga kamar Hezbollah daga Lebanon in suna sai waya dai ne, wani fence waya dai ne ya dai divide su har wayo. Shi yasa Israel ba wanda ya zamanto babban threat ma Israel kamar Hezbollah. Hezbollah kuma shi a wani Iran ya kafa Hezbollah. Shi yasa Iran, shi Iran ni kaɗai ya saya kan wannan promise. Har wayo Iran bai recognize Israel as a state. Sannan Iran ma na duba kamar ba batun wani two state ba ne, Israel bai cancanci ya zama state cikin wannan karkarar nan ba, Palestine ya kamaci a ba su hakkinsu. To Ai bari dai digress kadan, Mr. Fuad. Ai ana ce kamar wai akwai wani argument da ake ce wai Yahudawa su suka kafa Shi'awa, ana faɗi wannan. Ta yau ka duba Yahudawan, ba wanda suke ki kaman wato Shi'awa. Sannan secondly, Mr. Fuad, abun ban mamaki, ka saurari wanga abun da zan faɗin ga. Kaga ta ma ganan ga 2014 yana nan kan news. Kuma kowane watan Ramadani Israel na bin musulmai limaman Ghana, ana ba su abinci, shinkafa da mai da raguna da makamancinsu. Amma ba shiya ba mu taba san wani ne ma Israel ambassador ma ba. Sai ka tambi kanka, me yasa ba su san inda muke ba ne?
Sai sa yan Shiyawan Ghana, in Israel tana yawo tana raba wannan abincin azumin, ku ba ka muku daga office wurin ku?
Don ba ko an ina ga kaman ko za a ba su World Bank duka ma, ba su yarda su zo wurin mu ma sam. Don ba za mu entertain su ba ne. E, mu da su ba wani, is non negotiable, ba wani alaka ma ni sam.
To,
Saboda ba ku ya kuna kashin yan wayen mu.
Wasu sun ce kama a abinci ne da ruwa ne, bai da wani problem, in aka karɓi aka ci bai rage wani abu. Ka gane menene big deal about it?
Na'am, Mr. Fuad, kana kashin yan waye na don kaga Qur'ani yake innamal mu'minuna ikhwa, wai mu'minai mun zama yan wayen juna ne. Kuma in ji manzon Allah, wai musulmai mu kaman bongo ne, sashi na ƙarfafa sashi, shi yasa mu duka guda ne. To mu duka guda ne, abun da zai taba musulmin India ya kamaci ya dami musulmin Ghana, abun da zai taba musulmin Boko ya kamaci ya taba musulmin China. To yau kana kashin yan wayen mu, yara, mata, jarirai daga can Palestine, she ka zo zaka bani abinci da mai karɓi. Babban munafinci ne sosai, nifak, munafinci ne sosai. Shi yasa su da kansu sun san kamar mu ba su abun ga waiwaye su duba mu ma sam. Shi yasa abun ga dirty politics da ke tafiya aka, shi yasa kaga kaman Ghana ga sofa, National Imam of the Shia Muslim Community, His Eminence Sheikh Abubakar Ahmad Kamaluddin ne kada ya fito publicly ya condemn Israel. Sauran kowa an yi shirin. Sai ka tambayi kanka me yasa? In ji manzo, in ji Allah cikin Alkur'ani yake atakhshawnahum, kuna tsoron su ne? Fallahu ahaku an takhshawu in kuntum mu'minin. To Allah shi ya cancanci a ji tsoron shi dai kun kasance kun zama mu'minai.
To ga shi ne wasu sun ce, talking about ko mu ce speaking about politics, kaga wai Iran da Saudi Arabia suna cikin matsalan nan da Palestinian suke ciki, domin Iran ta kama wani ɓangare, Saudi Arabia kuma ta kama wani ɓangare. Muka duba West Bank, West Bank wai majority of mutanen da ke supporting su mutanen wato Sunni ne, sannan kuma ta wato Gaza kuma mutanen Shiya Iran ke supporting su. Wai siyasan nan yana ciki abin da ke split wannan wurin nan da yake both wanga regional powers nan suna neman influence. Wani suka janye interest su nan, sun yi su tanye Palestinian su samu their own state until su yi wannan abin na bai happen wa. Wai shi yasa hakan kan ba sign agreement nan biyun duka kuma suna garukansu, suna zaune wurin nan, suna pump kuɗi da support wurin nan, suna raba su. Sheikh Sando, wannan maganan nan gaskiya ne ko?
Ba gaskiya ba ne. Palestinian Liberation Organization, PLO, da Hamas da Islamic Jihad da Qassam Brigade dukansu sunnawa ne. Leader Hamas su Ismail Haniya, dukansu sunnawa ne, ba Shiyawa ba ne.
Group sun ga duka.
In suka zo Iran suka visit Ayatollah, duka suna sallah, suna kama abun ga, suna kama hannu, suna kabdu, kana ga suna saye cikin masallaci suna kabdu, mu kuma ba mu kabdu. Sunnawa ne, strong sunnawa sosai. Hamas ba Shiyawa ba ne.
Shi ta Sheikh Sando, in dai ba Shiyawa ba ne, me yasa? Domin abin yana da ban mamaki. Ko ni da kana da naje da kace ba Shiyawa ba ne, na karanta wani abin da ya nuna kuma kaman ba Shiyawa ba ne, amma shi yana mini bibiyu kaman in ba Shiyawa ba ne, ya bi ya ƙarfi tsakaninsu haka nan? Domin ka duba abin yana da ban mamaki, yana da very unique ka samu wani mutanen da yake mutanen Sunni ne su yi ƙarfi cikin alaka da Iran kamar yadda suke da Iran. Sai sa an kama abin nan akwai wani abu cikin abin da kyau a duba ta kasan. Abin yana shige ba mutane duhu. Na'am.
Abun da ya karfafa wato alliance tsakanin Hamas da Iran, sa'an nan kuma PLO da Larabawan nan, shine wato kaga PLO su sun yadda da Turawan nan ne, kaman mu yadda kaman Israel sovereign state ne ya exist, suna da right su own land su, amma mu ma a bamu namu daban. To Hamas kuma su ma suka ce a'a, wannan negotiation na mu ba za mu yadda ba, a bi through negotiation har a solve problem na, mu ba mu yadda ba, ba yau za ta kare ba. Jikokin mu an haife su, tattaba kunni mu an haife su, wanga problem bai tun kare ba. Shi yasa the only way da za a counter Israel shine through arms resistance. To wannan philosophy kuma Iran ke sai kai, shi ya karfafa wato wannan alaka tsakanin Hamas da Iran, amma ba tsakanin PLO da Iran ba. Bambancin nan kenan. Amma dukansu sunnawa ne, dukansu bi 100% dukansu sunnawa ne.
Muna batun military, wato ko mu ce wai resistance da ake yin ga wasu na gan kaman wai Iran tana deceive Palestinians ne, domin duk lokacin da in ta pump su up su je su yi fada, irin kacin da ake musu da bata wanda ake musu kasarsu, Tehran na zaune zaman lafiya, ka gani? Shi yasa wai wannan na wai Iran na deceive su ne da gangan, ya kamata su wake up su kuma. Kana gan kaman Iran tana wasa da tana deceive ne, domin wajen lokacin da aka kawo ma Gaza hari, ba taba gan koda su ɗaya Iran ta shiga cikin wannan ta je ta taimaka musu ba. Shi ta ba da magana, mun yi kaza, mun yi kaza, ba abin da kuma suke yi. Wai wannan nan bai look good on Iran. Na muna ji, Sheikh Sando.
Kaga arms da Hamas ke fariya da shi duk baki ɗaya, ba za su ya su riƙa wannan technology har suna manufacture drones da missiles ba in ba da Iran ba. Don ba wani garin Balarabin da zai yadda ya volunteer ba su wannan technology. Kuma Iran na shan wuya saboda da yake support wato Hamas.